Kai ka dibi mutum ya dibi sahabin Annabi ya zage shi, kuma wai har a ji daɗi a bashi waje da makafa ya zauna lafiya. Shi yasa ɗazu muna cikin mota na gaya musu, nice jarabawar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu, wanda tun mulkin da ya na farko har bisa ga yanzu yake haɗuwa da ibtila'i da musibu ga mulkin shi, rashin girmama addinin Musulunci. Wanda duk ya ɗauka harka addini ba ta dame shi ba, wallahi sai Allah ya jarabce shi. Maganan mutum ya ce wai shi constitution ya fi mai daraja fiye da addinin shi, wallahi yana cikin matsala. Da haka matuƙar ana so a gyara, ai Goodluck, hanna ce Goodluck Obasanjo, an yaya mulki Najeriya. Ko da Obasanjo ya hau mulki a Najeriya baya da addini, ga dai shi nan bai zuwa kowace coci. Amma daga baya aka jawo shi ya fara zuwa coci, amma bai ban mulkin nan ba, yana mutunta addini ne. Goodluck Ebele Jonathan yana mutunta addini ne, yana darajanta addini ne. Amma wai kai kana musulmi, wai kai ka ce wai saboda mulki na Najeriya, bin constitution, wai babu ranka da abin da ya shafi addini. Har ma daga cikin wasu wawaye da suke tare da kai, wani Kirista ya fito ya yi wa addini izgilanci, a yi mai magana wai ku ce wai bai cikin constitution ɗin Najeriya, a bashi ya abin da ya ga dama, yawa Annabi izgilanci. Kuma kai ka ga wai mulki, wallahi babu yadda za a yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ji daɗin mulki ko yanzu ko gaba, wallahi matuƙar bai darajar ta addini ne ba. Kuma darajar ta addini ba wai magana ya koma ya ta ibada ba, a'a, ya mutunta addinin, ya wa addini kariya, saboda addinin Musulunci shine ya kai shi kan kujerar da yake. In kuma bai mutunta addinin ba, za ka iske rayuwar shi kuma za ta tarwace. Saboda mafi yawan shugabanninmu da kuke gani na musulmai, tunda irin su Mantu, duk an manta da su, kuma sanadiyar izgilanci ne da rashin darajar ta addini. Da haka duk wanda bai girmama addini, babu yadda za a yi ka iske wallahi Allah Subhanahu wa ta'ala ya shige mai gaba ga abubuwa. Ai Allah ya faɗi ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru. Duk wanda ya taimaki addinin Allah, Allah ya ce zai taimake shi. To kai baka taimaki addini ba, sannan ka ce wai Allah ya Ubangiji ya taimake ka. Ya kai ka matsayin da ya kamata ka yi kariya ga addini, baka yi kariya ga addini ba, sannan ka dibi Allah ya shige ma gaba ga al'amuranka. Ai manyan malamanmu na Sokoto irin su Prof Dr. Prof Mansur Sokoto, ai da suka fito suka yi magana akan wannan bawan Allah wanda yake izgilanci ga addini, me ya sunan shi, Kuka ko? Eh, Matthias Kuka ko? Ai ba wai fitowa su kai suka ce a hana shi addini ba, sun ce maganganun da yake yi maganganu ne da za su haddasa fitina a Najeriya, musamman a Sokoto. Wai har mai ba shugaban ƙasa shawara wai ya iya buɗe baki yana matsayin musulmi, wai ya nuna wai su wai babu abin da za su ce mai, ai ɗan Najeriya ne, yana da inci ya abin da ya ga dama. To in mutum ko ya nuna ma Ubangiji shi ya kai ga mulki, karan tsaye zai wa Ubangiji, wallahi kana zaune, kuna zaune, za ku iske Allah ya walakanta mutum, ya mai da mutum goro ko abin sai. Ku diba ku gani, shekaran jiya jiya ina sauraron Voice of America. Ku dibi girman Shagari a Najeriya. Abinda ake magana, an yanke ma Shagari wuta ta gidan shi, an yanke ta. Duniya kenan. Don haka mutum ya yi ƙoƙari wallahi ya mutunta addini, mutum ya yi ƙoƙari ya darajanta addini. Duk inda ka shiga, riƙe addininka, wallahi sai Allah ya shige ma gaba ga komi naka. Ai Allah ya faɗa, Annabi ya gaya mana, yana ce ma Ibn Abi Abbas, Abdullahi bin Abbas, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahak, ay tajidhu amamak. Dan haka ya ku ibadallah, ana nuna min lokaci yayi, dama ba tsawaitawa zan yi ba.
Inda muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Inda muka yi kuskure, Allah ka yafe muna. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya gafarta mana zunubanmu gabaki ɗaya. Allah ka yafe muna. Muna addu'a ga gwamnan Niger State, Alhaji Abubakar Sahabi Lolo. Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka. Allah ya bashi ikon yin adalci a mulkin shi. Mutane za su yi mamaki abin da ya sa na mai addu'a. Dalili shine akwai wani wanda ya fito a Niger State yana izgilanci ga addini, yana abin da ya ga dama. Wannan gwamna ya taka mishi birki, ya ɗaukar mishi mataki, ya ce daga yau ya hana shi limanci, ya hana shi karatu a Neja, ya hana shi wa'azi, komi ya hana shi. Ya ce mai tun da ƙasa ne, ɗan ƙasa ne, an ba shi dama ya yi duk abin da zai, amma waɗannan abubuwan Allah ya hana shi. Amma ku diba yadda Kano State take gwamnatin musulunci. Shi ya sa muna sanar da gwamnan Kano State, matuƙar bai iya ɗaukan mataki a kan zagin da ake wa annabi da sahabban annabi, to kada ya sake kiran kai ne Khadimul Islam, saboda kuskure ne ya kira kai ne Khadimul Islam. Kuma wallahi matuƙar bai ɗauki mataki ba, Allah sai ya wulaƙanta shi. Duk wanda ake zagin annabi a jihar shi, ake zagin sahabbai, ya ƙyale, yana ganin mulki ne, bai damu da ya yi magana ba, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Matuƙar yana so ya zauna lafiya, wallahi sai ya ɗauki mataki. Kuma in bai ɗau mataki ba, wallahi ya bar kiran kai ne Khadimul Islam. Ya dai ta yi ta hidima ta siyasa, amma ya bar kiran kai ne Khadimul Islam. Ba Khadimul Islam ba ne. Kuma mu ba za mu sake kira ne Khadimul Islam ba sai ya ɗauki mataki akan zagin annabi da ake yi da zagin sahabbai da ake yi, sannan mu yadda cewa Khadimul Islam. Saboda annabi shi ya zo mana da wannan addini. Sahabbai su suka yi ƙoƙari, suka yi tsaye, sai da suka ga cewa wannan addini ya kawo. To sai ka zo kuma kana cewa mutane Khadimul Islam, Khadimul Islam, kuma ana zagin sahabbai a jihar ka, kana ji kana gani, ana jarraha su, ana yi musu abin da suka ga dama, kuma ka ce ma kanka Khadimul Islam. La yumkin, wallahi baya yiwuwa wannan abu. Allah ya gafarta muna. Allah ya sa mu yi donka mu bar gidanka. Allah ya karɓi ayyukanmu gabaki ɗaya. Ya Rabbi, muna roƙonka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara mishi lafiya. Allah kada ka bar shi da dubara shi da wayon shi. Allah ka shirya muna ƙasarmu, ya Rabbi. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya kawo muna ƙarshen musibun da muke ciki. Sheikh Dr. Ahmad Gumi, muna ƙara mishi addu'a. Wannan aiki da ya ɗauko, Allah ya kare shi, Allah ya ba shi iko ga wannan aiki, Allah kuma ya shige mai gaba, ya ba shi lada akan wannan aiki. Ya Rabbi, muna roƙonka mahaifinmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu ya je ƙasar Misira saboda ya ga likitan shi na can wanda ya mishi aikin zuciya a wata shekara 6 da suka wuce. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya ba shi lafiya. Allah, muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya mai muna da shi gida lafiya. Allah ya sa ya zama to kafara zunuban shi gabaki ɗaya. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.